Jama'a, barka da zuwa Makullin Gida. Wannan tasha tamu mai albarka, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin namu. A cikin shirin namu na yau za mu yi bayani ne akan amfanin bini da zugu. Idan wannan lokacin ka ne ko lokacin ki ne na farko, ku danna mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu. Ta haka ne idan mun yi sabon bidiyo za a gane da ku cikin gaggawa. Kar kuma ku manta da alamar like da comment, ta haka ne za mu faɗaɗa bincike domin kawo muku magunguna domin inganta kibiyar zamantakewar aure. Sannan da masu buƙata ko kuma shawara, ku ajiye mana comment ko kuma fatan alkhairi. Ko kuma kuna buƙatar wani magani, za mu dinga bibiyar tambayoyi kamar yadda muka faɗa muku. Amfanin bini da zugu. Na ɗaya, akwai warin baki. Sassaƙen bini da zugu da saiwar shi za a dafa shi da jar kanwa. A riƙa kurkure baki safe da yamma har tsawon kwana 5. Za a rabu da warin baki insha Allahu. Sai na biyu, sassaƙen bini da zugu a riƙa tauna shi kamar goro. Idan an gama tauna shi, sai a sha ruwa kimanin fiya wata ɗaya. A yi hakan safe har tsawon sati 2, yana magance matsalar ulcer. Jama'a, Allah ya sa mu dace, a tabbata an mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu masu ilmantarwa. Makullin Gida ta ku ce.